Salamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau kaɗan insha Allah a bidiyon mu ne kana kallon kan screen ɗin dama ka san akan abin da zan yi magana kenan, wato za ka connecting ɗin Blogger site ɗinka da wato Adsterra, kuma su fara sa talla, wato su dinga biyan ka duk lokacin da ka requesting na payment kenan. To kai tsaye ba tare ɓata lokaci, wato za mu shiga zuwa cikin bidiyon, amma kan mu shiga zuwa cikin bidiyon, wato da akwai wani abin lura guda ɗaya kenan. Wato abin lura ya kasance shine da akwai ads wato kala daban-daban a cikin Adsterra. Na farko wato da akwai Vast ads. Vast ads ya kasance ba normal ads da ka sani ba. Tunda Vast ads in suka tashi baka shi, wato za su baka shi a matsayin link kenan. Wato kuma link ɗin ka shigar da shi a website ɗinka, wato ba zai aiki ba, ba kamar yacce ake shigar da shi ɗin ba, kamar yacce nuna yacce za ka yi pasting ɗin wato website ɗin, wato code ɗin ba, haka shi ake saka wato Vast ads ba kenan. Ko sannan da akwai direct link, shi ma zan nuna ka za ka shigar da shi a cikin website ɗinka, amma ku biyo ba shi a bidiyon mu na gaba, zan nuna muku ya za ku saita wato wannan a cikin website ɗinku kenan. Kai tsaye kana kallon kan screen na za ga wato sample ɗin wato Adsterra kenan, wato irin tallan Adsterra akan screen ɗina kenan. To kai tsaye ku biyo za cikin bidiyon da ga za a yi haka, amma kai ba ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙara wace mu ɗora sabon bidiyo za ka sai. Kuma sannan kana damar da ka shiri wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Kana tare da mu daga channel ɗin 3MHD. Kai tsaye wato in ka je kai login, wato ga inda aka sa add site kenan. Kana taɓa inda aka sa add site, wato zai nuna maka kamar haka kenan. Ina faɗa maka kada ka taɓa wato canvas ads, wato sai nuna maka ya ka taɓa kai connecting ɗin shi. Kaga kai tsaye wato zan yi copy ɗin link ɗin website ɗina kenan. A lokacin da ya copy ɗin link ɗin website ɗina, wato zan koma zuwa cikin wato Adsterra kenan na paste. Ko za ka iya rubuta wato yace kai select. Haka kamar misali yanzu ina zuwa ina je nan zan yi paste kenan. Kai tsaye wato in na paste ɗin wannan, kai tsaye sai na taɓa wato gurin nan da ya baka wato optional. Gurin da ya baka optional ɗin nan, wato ka zaɓi kalar website ɗinka kenan. Amma a shawarce gaskiya ka zaɓi kawai others. Others ya kasance kowane kala zai accepting kenan, ba magana wai sai social media ko waye, kawai other website kenan. Kai tsaye ni bari ka ga wanda zan yi selecting wato a cikin ads. In ka duba za ka da akwai main ads da akwai kala daban-daban, to kuma kowanne da akwai yanayin yacce yake shi. To ni kai tsaye bari na zaɓi wato wannan, ya kasance kamar bana haka ke. Sai ka danna inda aka sa add ɗin nan kenan. Ka danna inda aka sa add, wato zai tafi loading na wato few second kenan, wato zai nuna maka, sai ka danna got it. Kada ka manta website ɗin da na sa sunan shi 3dmhdtv.blogspot.com kenan, wato shi na sa a ciki kenan. Kai tsaye wato kaga in ka scroll down za ga wato 3dmhdtv.blogspot.com kenan, wato na saka shi. In ka duba za ga ya sa pending. To wato ma'ana kai tsaye kana zuwa kai refresh na website ɗinka, insha Allah za ga ya acceptable kenan. Kaga yanzu na refresh ɗin website ina, wato ina refresh ɗin website ina, za ga wato success, wato 3D MHD. Kaga gashi nan. Kaga to sai ka taɓa inda ka sa get code ɗin nan kenan. Wato kana taɓa inda ka sa get code, wato zai ma haka again, sai ƙara taɓa wato kibiyar na tun ƙasa inda aka sa get code, wato sai ka taɓa kan get code kenan. Kana taɓa kan get code, in ka ɗan scroll down za ga wato code ɗin na shi ya fito, ma'ana wato kaga wannan HTML kenan, sai ka danna copy akan HTML ɗin kenan. Kai da abin da zamu koma zuwa cikin Blogger website ɗin mu kenan, sai mu tafi zuwa kan layout. In ka je wato zuwa kan layout kenan, wato sai ka danna gashi na site bar, ka danna add gadgets, add menene something dai site bar kaga. To sai ka taɓa kan inda aka sa wato HTML slash JavaScript kenan. Zai buɗe ma kamar haka. Na farko sai ka ba wa ads ɗin naka suna, ka tabbata ka bai suna. In baka bai suna ba, zai taɓa yin display a cikin website ɗinka ba kenan. Kai tsaye ka danna wannan, sai ka bai suna. Ni kaga zan bai suna ads kenan 1. Kai tsaye sai na paste a ƙasa kenan. Kana paste, sai ka danna wato inda aka sa save ɗin nan kenan, don kai save ɗin wannan ads ɗin a cikin website ɗin kake. A lokacin da kai save ɗin ads successful, kai connecting ɗin shi da website ɗinka. To abu na gaba, wani kala yake bayyana kuma ya ake yake bayyana? To kai tsaye na faɗa ne maka alƙawari cewa kaga zaka iya canza masa place kenan. Kaga yace na canza place, sai ka danna save kenan dan kai saving ɗin shi. To kai tsaye yanzu ni na je na buɗe website ɗina, zaka tallan ba zai showing ba, so da ina aiki da wato anti ads blocker kenan, wato ina amfani da ads blocker kenan, za ta yi blocking ɗin shi. Amma in ka duba ga wato za ga wato Android version, kaga yace nuna ma. In ka duba sama za ga wato kaga kamar talla a faya ya kasance kamar ɗan dogo bana ke. Kuma sannan next, wato in ka kalla za ga wato wani website ɗin na ne mhdshow.blogspot.com, kuma shi ma wato talla a faya, amma za ga dewa. To insha Allah a bidiyon na gaba zan nawa kai za a ka sa talla da a cikin website ɗinka, kuma ya za ka saita Vast ads. Na faɗa ka Vast ads ya kasance wato play yake kai tsaye kamar wato fim haka yake. Wannan ne ƙarshen bidiyon namu, mun gode. Kuma sannan kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna.